Kamal ne kashi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ok mommy, sai mun yi wa gobe, idan kuma ban kira ba sai zuwa jibi. Bye, ya faɗa yana tsinke kiran. Ya je waya ya sake ɗaukar wata wayar. Kiran Sagir ya shigo da sauri. Kamal ya picking call ɗin ya kara ta a kunnensa, amma bai yi magana ba. Sagir ya ce, "Wai don girman Allah waye ne? Sai a kira kuma ba magana?" Kamal bai ce komai ba. Sagir ya ce, "Ba za a yi magana ba?" Shiru, ba a yi magana ba, sai ya tsinke kiran yana jan tsaki. Murmushi Kamal ya fara tura masa sako kamar haka: Dr. Sagir, kana kula da masoyiyarka Mubina? Ya kamata yanzu ba an jima ba, ka je ka duba da saboda ba ta jin daɗin jikinta. Yana turawa ya kashe wayar gabaki ɗaya ya ajiye. Ya nufi wajen da Duma ɗauki Alƙur'ani mai girma ya fice daga bedroom ɗin. Sagir zai ajiye wayar ga sako ya shigo, ya buɗe ya karanta, ya zaro idanu ya ce, "Wai waye wannan ne? Ta mutumin da ke Saudiya na ga number Saudiya kuma har ya san baby na ce ba ta lafiya ni ban sani ba?" Ya faɗa yana kiran number amma kuma a kashe. Number Mubina ya dialing. Mubina ko lokacin ta gama sallah kenan ta Magrib, tana kwance saman sallaya. Dan bata jima da tashi daga bacci ba, jin ringing ɗin wayar ta yasa ta buɗe shanyayyen idanunta. Ta kalli gefen da ta ji ƙaran wayar, ta kalli jakar don rabanta da jakar tun da ta zo daga school bata sake kallon ta ba. Zaune take, ta miƙe tana yamutsa fuska, ta kasa tashi ta ɗauko wayar. Baki ta zumburo gabacin ƙasan maƙoshi ta ce, "Allah ni ba zan tashi ba, yau kai kuma ba ka magana ni ce zan ta maka zuba ta zuba surutu, to ni ba ni da lafiya," ta faɗa tana kwance ta kuɗin ne cikin hijab. Ta lamshe idanunta tana jin wayar da aka ta har aka mata kira biyar bata tashi ba. Sagir ganin ya kira Mubina har sau biyar bata ɗauka bai ce, "Oh my God, ko dai baby bata da lafiya da gaske ne? Bari na je na sallar isha'i, na je na dubo bayar Allah nan." Ya faɗa yana fitowa falo yana kiran Nini, babu kowa sai na jiwa kanwar su Sagir. Autar su yar budurwa za ta kai shekaru 14. Miƙewa ta tana murmushi ta ce, "Yaya Sagir, wai na yaya Kamal ne? Gaskiya na missing ɗinsa sosai," ta faɗa a shagwaɓe. Sagir ya ce, "Ke ina Nini ne?" Najwa ta ce, "Tana ciki ai, sai ta yi isha take fitowa. Ya na ga ka dawo ka bar Abba a masallaci ne?" Sagir ya ce, "Ban sani ba, ki ce mata daga masallaci zan ɗan jima ban dawo ba, hospital zan wuce." Ta faɗa tana ya faɗa yana ficewa a falon. Ta ce, "Ka gaishe min da yaya Kamal please." Sagir bai saurare ta ba ya fice zuwa masallaci. Najwa ta zauna tana kallon TV. Yawa da Allah kun ku yi mana afuwa, a baya inda muka ce Kamal ya zo gidan Sagir muka ce Sakina, mistake ne, ba Sakina ba ne, Najwa ce kanwar Sagir. Sakina kanwar Basma ce. To mama tana gama sallah isha'i ta fito falo babu kowa, ta zauna tana danna wayarta, sai ga Amra ta fito daga kicin tana waya. Za ta zauna mama ta ce, "Ke kira min baby na ji jikin nata, ɗazun na ji akwai zafi da muka dawo." Amra ta nufi saman bene tana waya, mama ta bi ta da kallo tana girgiza kai. Kabir ne suka shigo da Umfa bakin su ɗauke da sallama. Mama ta amsa. Kabir ya zauna kusan ta yana kwantowa a jikinta. Umfa ya ce, "Ina baby, ya jikin nata, wai me ke damunta ne?" Mama ta bugi Kabir a kafaɗa ta ce, "Daga ni katon banza sai ka ce Mubina." Dariya Kabir yana sosa kansa. Mama ta ce, "Wallahi ɗazu na jikin nata da gumi. Na tura Amra ta kira ta na ji." Umfa ya ce, "Bar na je na ji da kaina, idan ba zafi mu idan da zafi sosai sai mu tafi asibiti." Ya faɗa yana nufar saman bene. Mama ta bi Umfa da kallo tana cewa, "Baban Mubina ba?" Kabir ya dariya ya ce, "Baby fa shagwaba ce kawai." Mama ta ce, "Auta ai ba wasa bace ba." Mubina tana kwance Amra ta shigo tana waya, sai murmushi take saki. Ta zauna gefen gado ta kalli Mubina ta ce, "Baby, mama na kiran ki, ta ji jikin naki," ta faɗa tana kallon Mubina. Mubina ta buɗe idanunta tana turo baki ta ce, "Ni lafiya ta lau, kawai a sayo mini agwaluma yanzu na sha, shi kaɗai nake so," ta faɗa tana miƙewa ta tayar da sallar isha'i. Amra za ta yi magana Umfa ya shigo da sallama. Ganin Mubina tana sallah ya ce, "Alhamdulillah baby. Amra, jikinta ba zazzaɓi ko?" Amra ta tsinke waya tana dariya ta miƙe ta nufo Umfa tana cewa, "Umfa, lafiyar ta lau, ya agwaluma take so." Umfa ya ce, Me haka nan ɗin kuma? Ana samun sa ne a nan kusa?" Amra ta ce, "Eh, nan kusan mashin masara ma'ana ana samu a nan ma." Umfa ya ce, "To mu je a saya mata. Soye ne ko meye ne?" Amra ta bushe dariya ta kama hannun Umfa ta ce, "Ba abinci ba ne ba fa Umfa, wani abu ne kamar gwaba sai tsami sai tsamin tsiya fa." Umfa ya ce, "Bari dai ta ida da sallah sai mu je ta zaɓi abin da take so." Ta faɗa yana isa bakin gadon ina riƙe da hannu. Amra suka zauna. Mubina tana gama ta miƙe tana lumshe idanunta ta nufi gun Umfa. Faɗa jikinsa ta lafiya lif. Umfa ya taɓa wuyanta ya ce, "Baby, sannu na jikin naki da zafi, tashi mu je asibiti." Kukan sangarta ta saka masa ta ce, "Umfa, ban jin zazzaɓi ni, kawai a sayo min agwaluma na sha yanzu, bana jin yunwa. Na ci taliya kusan magariba." Ta faɗa cikin shishshekar kuka. Umfa ya ce, "Okay baby, yi shiru, tashi mu je ki zaɓo da kanki." Mubina ta janye jikinta tana hamma ta ce, "Ni Umfa ku je da anti ta san gurin ai. Kwanciya zan yi," ta faɗa tana faɗa a saman bed tana wa Umfa murmushi. Umfa ya ce, "Yau wai albarka, kwanta abinki kin ji." Kai Mubina ta ɗaga tana kallon su suka fice da Amra. Suna fita ta miƙe zaune ta sako ƙasa ta cire a baya jikinta ta cille ta shiga bathroom ta sakar ma kanta shower. Mama suna zaune ita da Abla da Kabir. Su Umfa suka sako. Mama ta ce, "Ina Mubina ɗin?" Umfa ya ce, "Da sauƙi, ta kwanta ne.
Bari za mu sayo mata abu mu zo, ya faɗa yana kallon Abla. Abla ta ce, ai ba ta jin yunwa, ɗazun ta ci taliya da yaji ba kaɗan ba. Nusaiba, je ki fito da ita. Amra ta ce, ai ba abinci ba ne ba, in ba mu je, ta faɗa tana kama hannunsa suka fita. Kabir ya miƙe biyu yana cewa, in fa bari na yi rakiya, daga can zan sauka gun wani abokina, za mu hira kaɗan. Mama, kar ku jira ni, ku yi lunch fa, ya faɗa yana miƙewa ya bi su suka fita. Mama ta ce, Abla, taliya Mubina ta ci da yaji kuma? Abla ta ce, eh, komai ai marmari ne, tashi ki janyo ta ku fito. Mama ta ce, na yi mamaki da baby ba ta son yaji, a bar na leƙo ta. Ta faɗa tana miƙewa, haka kawai ta ji gabanta yana faɗuwa, tana fi saman bene. Ibrahim ko bayan sun yi sallar isha'i da gidan Hafsat ya nufa. Yana zuwa ya kira ta yana bakin gate, ya kara da kanta ta fito ta sanyo su ciki. Bayan sun gama gaisa ya ce, ina ma yar ɗin kuwa? Hafsat ta ce, kai ya Ibrahim, jiya ko na ce ma yayi tafiya sai sun kwana 5 daga ni sai yara. Ibrahim ya ce, okay, an yi haka. Hafsat, don Allah taimako zaki mani domin ceto ɗanmu daga wata mummunar kaddara da ta faɗa masa, wacce na san tabbas makirci ne aka shirya masa dole, amma mu ɗin iyayensa ne saboda ƙannin mahaifinsa ne. Don Allah kin san inda Kamala yake ko kuma ya faɗa miki komai? Ya faɗa yana kallon ta. Hafsat ta ce, yaya, ni babu abin da ya faɗa min, amma tabbas na san inda yake ko da zan yi waya, amma ya ce kan na faɗa kowa, amana ce. Sai dai zan ma alƙawarin lallaɓa shi ya faɗa min me ya faru haka har ya Abubakar ya kore shi daga gidan. Ibrahim ya ce, good yayata ta kaina, na gode sosai, ki lallaɓa shi ki samo mana labari inda zan tarwatsa maƙiyan ɗana. Sai Amir suka yi dariya suna cewa, uncle, waye maƙiya? Ibrahim ya miƙe yana murmushi ya ce, Hafsat zan wuce, kai Amir ku zo mu je Haulat na nemo abokin wasa. Zo mu je Haulat na neman abokin wasa. Dariya suka yi suna riƙe da shi. Hafsat ta ce, ku sake shi maza, iyayen son yawo. Sakinsa suka yi suna dariya. Hafsat ta ja yaran da suka raka shi har ƙofar gate, sai da ya shiga mota ya tafi suka dawo ciki. Mubina bayan ta gama wankan ta fito ɗaure da guntun towel a jikinta, yawuna ta ruwan mata baki, ga tashin zuciya, ta rasa ya za ta yi. Ta goge jikinta ta je gaban dressing mirror ta murje jikinta da mayuka masu laushi da daɗi. Ta nufi wardrobe ta buɗe ta ciro rigar bacci doguwa mai santsi. Ta saki towel ɗin ta saka riga. Ta mata ɗas gwanin kyawu. Ta ciro rigarta mai ƙamshin da ta fi so ta nufi toilet ta zubar da yawu ta dawo. Saman bed ta faɗa ta ja blanket ta lulluɓe jikinta ta rufe fuskarta da rigar tana sunsunawa tana lumshe idanunta. Wayar ta ɗauki ruri ido ta buɗe cike da kasala ta janye blanket ɗin ta beƙa hannunta ta janyo jakar ta zuge zip ɗin ta ciro wayar. Ta ga sunan Sagir na yawo. Fuska ta yamutsa ta yi picking ta kara a kunnenta. A shagwaɓe ta ce, my one. Sagir ya ce, baby, fito maza na ganki, me yake damun ki ne? Mubina ta turo baki ta ce, my one, to waye shi ma bani da lafiya? Ni ba abin da ke damuna, ta faɗa a shagwaɓe tana daddara kafafunta. Sagir ya murmushi ya ce, baby na, oya fito yanzu nan, har da abin daɗi ma na kawo miki. Mubina ta ce, ni ba wani wayo ne kake mun ba kawai, ta faɗa tana ɗaukan hijab ƙato har ƙasa ta zura. Sagir ya ce, wallahi ko ba wayo ba ne baby na, ta faɗa yana murmushi. Mubina za ta yi magana mama ta shigo da sallama ta ga Mubina da ƙaton hijab har ƙasa tana tsaye waya manna a kunnen ta ce, Mubina, ya jikin naki? Zo mu ji, ta faɗa tana isa gun Mubina. Mubina ta ciro waya daga kunnenta ta tsinke kiran ta faɗa jikin mama ta rungume ta gam tana murmushi ta ce, mamuna, Sagir ne fa ya zo, bar na je na zo, ta faɗa tana ɗago da kanta tana kallon mamu tana murmushi. Mamu ta kura Mubina idanu tana kallon yadda yarinya take wani uban fari da kyawu da yar ƙiba. Mama ta janye hijabin Mubina tana ƙare mata kallo. Gaban ta wani irin mahaukacin bugu da ƙarfin gaske, cikin tashin hankali ta ce ma Mubina, baby, me kike ji yana damun ki? Yaushe rabanki da al'ada? Mubina ta tumburo baki gaba ta ce, mamu, ni bana son kowane ƙamshi sai wannan na jikin rigar nan, sai jarabar yawo tun jiya da ya addabe ni, sai zazzaɓi kuma da tashin zuciya ke damuna. Ni tun da wannan azzalumin ya zalunce ni ban yi period ba. Ni da mama bana son ma magana, bana son magani, zan warke. Faɗa tana shigewa jikin mamu ɗin tana rirriƙe ta. Mamu da ta yi mutuwar tsaye jikinta ya ɗauki rawa, nan take ta ji guntun fitsari na neman zubo mata, ga wata uwar zufa da take keto mata. Sai saurin jaye Mubina daga jikinta, ta jaye hijabin ta ɗora hannu sama jikinta ta yi ƙasan mararta ta ɗan danna. Mubina ta zabura ta ruƙunƙumi mamu ta saki ɗan ihu. Mamu ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Na shiga uku ni Nusaiba. Mama ta faɗa tana fashewa da kuka tana cewa, ya Allah ka ba mu ikon cinye wannan jarabawa da kake mana, Allah ka dube mu ni da ɗiyata ka tausaya mana, ta faɗa tana kecewa da wani irin kuka. Ta rungume Mubina gam. Mubina cikin kiɗima da mugun tsoro, ganin mama na kuka yasa ta fashe da kuka tana cewa, mamu, me ne miki? To me ya same ni mamu? Sun fa ne shi da Amra suka shigo da sallama. Ganin mamu da Mubina cikin wannan tashin hankali yasa Umfa ya ƙaraso da gudu a mugun rikici yana cewa, Nusaiba, me ya faru kuke kuka? Amra ta jifa da leda agwaluma ɗin ta kece da kuka. Ta rungume su mamu ɗin tana cewa, mamu, me ya samu Mubina ɗin? Mamu ta kasa magana, kuka kawai take. Mubina ta saki mamu ta riƙe Umfa ta ce, Umfa, ko mutuwa zan yi dai, me ya same ni mamu take cewa Allah ya dube ni ya ji kaina? Ta faɗa tana wani irin kuka wanda take wani irin amai ya zo mata, tana ƙoƙarin sunkuyawa Umfa ya riƙo ta suka yi toilet.
Amma ina nan ta fara kele aman kamar za ta amaye hanjin cikinta. Umfa ya riƙe tana mata sannu yana buga bayanta. Amra ta kama ta suka shige toilet tana kuka, ta wanke mata bakinta. Suka fito, Mubina ta faɗa jikin Umfa tana mai da numfashi, jikinta ya ɗauki wani irin zafi, sai karkarwa take, haƙoranta suna gamuwa. Umfa rungume ta ya cire mata hijab ɗin ya ce, "Nusaiba, ɗauko na sa mata." Mama ta ɗauko hijab ta saka mata. Mubina sai rawar sanyi take tare kunkume mama. Umfa ya ce, "Wai me yake faruwa ne?" Wai Mubina ce ta ɗauki ringin. Mama ta yi saurin ɗauka ta ga Sagir ne. Ta yi bikin ta kara a kunne ta danna ne kukanta ta ce, "Sagir, please, mun yarda da kai 100%, don haka bisa amana za mu zo yanzu ka kai mu asibiti ka duba mana Mubina." Bata bari yayi magana ba ta tsinke kiran. Umfa ya ce, "Me ke faruwa ne wai?" Mama ta ce, "Abban Mubina, masifa bata ƙare mana ba. Jarabawa Allah na da yawa. Kaddarar Mubina mummunar kaddara ce. Allah ya ba mu ikon cinyewa. Dai da mutum ya so ɓoye abin da Allah ya so fito da shi, to babu shakka sai Allah ya cika alƙawalinsa. Ya yi inda yake so da bayansa domin ya sake gwada imaninsu. Mun ɓoye fyaɗe ga babban fyaɗe zai bayyana. Mu je asibiti a duba mana ita." Ta ƙarasa magana cikin kuka ta kama Mubina suka nufi ƙofar fita. Umfa cikin tashin hankali ce, "Wai ciwon ya goga mata, ciwo ya goga mata ko zargi ne kawai kike ne?" Mama bata sake magana ba, tana riƙe da hannun Mubina suka fita. Umfa da Amra suna biye da su. Suna sauka mama ta ɗauko hijab ta saka. Abla ta ce, "Lucy, lafiya kuwa?" Mama ta ce, "Baby ke zazzaɓi, za mu likita mu dawo." Amra, zauna gun Abla, bari mu dawo. Abla ta ce, "Baby, sannan Allah ya baki lafiya. Tun faruwa abun nan baki da cikakkiyar lafiya." Amra ta share hawaye daga kai. Mama ta ce, "Abla, ki haƙuri, za ta warke idan mun beka lamarin mu a wajen Allah mun sake amsar kaddara." Ta faɗa tana goge ƙwalla a ɓoye. Umfa ya kama hannun Mubina da yake hannun mama ya ce, "Mu je, gaba na faɗuwa yake. Allah ya sa yarinyar nan tana cikin ƙoshin lafiya, amin." Ya faɗa yana jin Mubina. Mama ta bayan tana share hawaye. Mubina bin suka take tana jin mahaukacin faɗuwar gaba. Abla ta ce, "Amra, me ke faruwa ne wai?" Amra ta rungume Abla ta ce, "Ni ma yana cikin duhu, ban sani ba." Abla ta ce, "Allah ya kasu lafiya, Allah ya sa ba zargina ba ne zai tabbata." Ta faɗa tana rafka tagumi. Amra shiru tana jin matsananciyar faɗuwar gaba dan ta gano suna nufin Mubina na da ciki ko me. Kuka ta fashe shi tana rungume Abla. Abla sai lallashin da take. A nan farfajiyar gidan Sagir ya shigo da mota. Tun lokacin da mama ta faɗa masa za su je asibiti, suna fitowa Sagir ya tare sai na gaishe su, amma ganin yanayin sai sa gabansa faɗuwa. Umfa ya nufi rumfan motoci zai ɗauko mata. Sagir ya bishe ce, "Umfa, tun da gaggawa ake, mu je kawai a mota ta mana a duba lafiyarta." Umfa bai ce komai bai juya bayan Sagir ɗin ya buɗe masa gidan gaba suka shiga. Su mama suka zauna a seat ɗin baya. Ya ja motar ya nufi gate yana hon. Mai gadi ya wangame masa gate ya sulala motar waje. Mubina kuwa jikin mama ta lafiya tana mai da numfashi, murya ta can ƙasa ta ce, "Mamuna, me ya same ni ne mamu? Zan zubar da yawo." Mama ta fashe da kuka ta buɗe glass ɗin motar ta ɗago Mubina ta riƙe kanta sosai yadda za ta ji daɗin zubar da yawo. Ta zubar ta mai da jikinta ta kwanta, ta rufe glass ɗin ta rungume Mubina gam tana jinjina kai tana kuka. Umfa ya ce, "Dala na sai ba karki tarwatsa min zuciyata please. Ni ban san me ke damun yarinyar nan ba. Kin ki ki faɗa min. Kin kwaso mun taho kina kuka ita na yi, wanne zan ji a ciki?" Ya faɗa cikin wani irin yanayi. Mama ta yi shiru ta ce, "Kai haƙuri, na ƙyale na bar wa Allah ikonsa kawai." Bata sake magana ba suka iso asibitin. Bayan sun shiga ciki Sagir ya ce, "Mommy, akan wani ciwo ne za a yi bincike?" Mama ta ce, "Akan ciki ne." Dukkan sai da suka girgiza. Umfa ya rufe ta da masifa yana ciwo, "Aniyar ki tabi ki Nusaiba, wani irin ciki kuma?" Mubina ta shiga ja da baya tana girgiza kai take ce da kuka. Mama ta gaba ta ce, "Ba lallai shi ba ne ba, gwaji za a yi, Sagir ku shiga." Ta faɗa tana ba shi hannun Mubina ta kama suka shiga room ɗin da za a yi mata gwajin tana kuka. Umfa nan ya daskare kamar gunki baya ko ƙwaƙwaran motsi, da ta zo bakinsa da kuma zuciyarsa yake. Sagir suna shiga ya ƙura Mubina idanu ya kama hannunta yana kallon tafin hannunta. Ya gwale idanunta nan gaban sa ya faɗi. A gurguje ya ɗauki jininta ya ba ta ƴan roba ta je ta yi fitsari ya zaunar da ita saman kujera. Da kansa ya je duk abin da ya kamata. Cikin 40 minutes ya gama komai. Sai gashi ya fito yana goge zufa ya kalli Mubina wacce take bacci saman kujera. Ta takure sai rawar sanyi take yi. Tana faman sauke ajiyar zuciya. Fashewa da kuka yana girgiza kansa ya isa bakin kujera ya saurin ɗaukar ta cikin nufa saman gado ya kwantar da ita. Ya taɓa jikinta ya ji zafi rau. Lulluɓe ta da bargo ya ce, "Ina son ki, ko da ya'ya nawa zaki haifa shi, tunda ba da son ki hakan ta faru ba. Bawa baya tsallake kaddararsa," ya faɗa yana goge hawayen fuskarsa. Ya buɗe ƙofar ya fice. Mama na ganin Sagir ita da Umfa rige-rige suka suka nufo shi. Tiris mama ta ganin Sagir na zubar da hawaye, Umfa ya ce, "Me ya samu Mubina ɗin?" Sagir ya ce, "Mama shi kaddara daɗi, Mubina na ɗauke da ciki tsawon sati 6 a jikinta." Umfa nan take zube a ƙasa ya fashe da kuka, mama ta faɗa kansa. Haka ta rungume shi fashe da kuka, wani irin rikitaccen kuka tana cewa, "Ya Allah ka ba mu ikon cinye wannan jarabawa da muke ciki." Haka suka kasance mama kuka, Umfa kuka, Sagir kuka, ba mai lallashin wani a cikin su. Sagir ya ƙarfin halin cewa, "Daddy, mom, dole mu fawwala wa Allah lamarin mu. Mama shi kaddara, wallahi ina son ta saboda Allah. Ko mu Mubina ta zama na yi alƙawarin aurenta da zuciya ɗaya, kuma ina son cikin jikinta. Ba shi da uban da ya fi ni har abada." Umfa ya katse shi ta hanyar cewa, "No Sagir, hakan ba mai yiwuwa ba ne ba.
Cikin sauƙi ba. Ta yaya zaka amshi dan wani ka ce kai ne ubansa, ka ɗora laifin wani bisa kanka? Dole za mu faɗa ma iyayen yaron su san halin da ake ciki, kuma insha Allah ba zan fasa baka aurenta ba a duk inda take. Sai dai ina son zan fara shirye-shiryen kai ta London ta zauna a can hannun ƙanwata har Allah ya sauke ta lafiya ta ƙarasa karatunta a can. Ya faɗa yana ja yayi mama daga jikinsa, ya miƙe yana hawaye, kama mama ta miƙe tsaye, banda kuka babu abin da take yi ita ma. A nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.